Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa a karon farko an samu takaddama kan mallakar fuloti tsakanin wani mutum da wani aljani. Ko ina matsayin hukumar ƙasa da safayo? Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta yankarwa wani mutum tikitin zaman gidan gyaran hali bisa zarginsa da lakaɗa wa ɗan kishiyar yayarsa duka. 'Yan sanda sun gurfanar da wasu matasa da ake zargi da addabar al'ummar unguwar Kurna da kewaye bisa samunsu da laifin ɗauke-ɗauke. Za ku ji yadda wani hatsarin kwale-kwale ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a garin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi a nan Kano. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da wani ibtila'in hatsarin kwale-kwale wanda ya auku a garin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi. Lamarin ya faru ne da yammacin jiya Litinin bayan da mutanen ke hanyarsu ta dawowa daga aikin shinkafa daga garin Ƙarfi. Tun da fari dai kwale-kwalen na ɗauke da fasinjoji 14, kuma ya taso ne daga garin Ƙarfi zuwa garin na Ƙauren Mata. A hanya ne kuma mai afkuwa ta afku, inda jirgin nasu ya nutse a tsakiyar ruwa. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana wa filin Inda Ranka yadda lamarin ya faru da kuma ƙoƙarin da suka yi don ganin sun ceto waɗannan bayin Allah.
Muna sana'a rake, to mun zo sai muka tarar kogi ya yi ruwa. A lokacin da muka tafi babu ruwa. Mun saba da mun sha Allah ba wata matsala, ana hauro da mu. To shikenan, mun zo mun hawo wannan komi, masu komin sun yi ƙoƙari sun yi haure kamar yana al'ada komi take, sun yanko ta ɗaya komin ya abu ne suka kuma komawa a na ukun. To Allah da ikonsa, kamar ka ce wani ne ya kama bakin komin, shine dagowar da zai yi, ni kuma sai Allah ya ni na zunduma cikin ruwa, ni ne farkon wannan fara fadawa cikin ruwan.
To mun shiga ruwa tun daga inda ake yin fito, muka ninka muka yi gabas don nemo gawawwakin waɗanda aka rasa. To Allah cikin ikonsa, bayan mun je daidai wata mahaya, to daga nan muka yi iya bincikenmu, Allah bai kaddara mun samu ba.
Malam Jibril Alasan na da iyalai kimanin shida a cikin wannan kwale-kwale, ya bayyana kaɗuwarsa da jin wannan mummunan labari.
Babu jin daɗi. Don ni a lokacin ma yaran a kowace ma gani ga tana cewa ga babanmu can ya zo. To kuma ba yadda zan yi iya kai musu gudunmawa kan ɗauki, saboda in na tafi za a iya yin gaba ɗaya a lokacin. Dole haka na runguma ƙaddara. Dukkanin musulmi dama ya gaji ya runguma wanne ne ko ba wannan ruwa, dole a wannan rana dai ba za su yi wannan lokaci ba. Duk ba wani mai rai a cikin mutum shidan nan da nake gaya maka. Gawa yanzu muna neman gawa guda biyar a cikin ruwa.
Shi ma a nasa ɓangaren, wakilin mai unguwar Ƙauren Mata Haruna Abdu ya ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an ceto wasu daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su.
Mun yi iya bakin ƙoƙarin abin da za mu yi a kan wannan al'amari, har kasancewar tun daga jiya da magariba har abin da ya kawo zuwa wayewar garin yau, mun yi iya bakin ƙoƙarin da za mu yi. Allah ya ba mu ikon an samo ceto mutum uku a cikin wayannan mutane da wannan itila'i ya same su. Eh, to yanzu shirinmu na gaba, yanzu dai mun ba da sanarwar dai cewar akwai wayansu masu ɗaukar yashi haka can da suke aiki, cewa da Allah tunda suna bakin ruwan, ko da Allah bai sa sun samu ganin wani ya zo zai fice, su kare mana shi.
Tuni dai ƙaramar hukumar ta ɗauki matakin da ya kamata, in ji kansilan yankin Aminu Garba Isiyaku.
Tun da wannan abin ya faru kuma muka yi magana da mai girma ciyaman akan halin da yake ciki. Mai girma ciyaman ya nuna alhininsa ƙwarai da gaske akan faruwar hakan, kuma muka yi waya da jami'in 'yan sanda na ƙaramar hukumar Madobi, kuma suka zo suka yi aikinsu daidai gwargwado yadda za su iya da haɗin gwiwar mutanen gari.
Zuwa yanzu dai haɗarin ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku yayin da ake ci gaba da neman aƙalla mutane shida. Kazalika an samu nasarar ceto mutum biyar da ransu yayin da ake ci gaba da neman mutane shida. Wakilinmu da ya ziyarci garin Ƙauren Mata, Sunusi Sha'aibu Musa, ya ce mutanen garin sun ce wannan shine karo na farko da faruwar irin wannan ibtila'i.
Da fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma jiƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Can kuwa daga unguwar Kurna, 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu mutane biyu waɗanda ake zargin su da addabar mutanen yankin Kurna ɗan Dishe da sace-sace. Har ma ake zargin sun kwashe lefen wata amarya kwanaki kaɗan da tarewarta. An dai gurfanar da Munzali Salisu da Musa Adamu Ƙofar Waika a gaban kotun shari'ar Musulunci ta Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsu Ado Abdullahi Unguwar Gini, ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keba ya karanto musu, kuma nan take suka amsa, har ma suka ce yanayi ne ya sa su. An dai same su ne da zuwa gidan wata amarya suka yi amfani da wani mukulli suka buɗe gidan, suka yi awon gaba da kayan lefanta gaba ɗaya, wadda ƙimarsu ta kai naira 699,000, amma an samu wasu kayan a wajensu. Kotun kuma ta kafa musu shaidun ikirari ta kuma ba da umarnin a tantance kayan da aka rasa, har ma ta aike da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 6 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki domin yi musu hukunci. Ita ma kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Lemo ta aike da wani mutum gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da lakaɗawa ɗan kishiyar yayarsa duka ta hanyar zane shi da bulala saboda samun saɓani da yayarsa da mahaifiyar wadda aka daka. Ka ji fa wani ƙarfin hali mai sauraro. Ga ci gaban wannan labari tare da Aminu Abdu Baka Noma.
Bayan kammala binciken 'yan sanda ne aka gurfanar da Abdullahi Nafiu a gaban babbar kotun shari'a Musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Ɗan Baba bisa ƙunshin tuhumar samar da rauni. Jami'in kotu Sha'ibu Idris Dala shine ya karanto masa, nan take musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga watan 9 domin kawo shaidu. Ana zargin sa da yin amfani da wata bulala ya zane Aliyu Abdullahi har ma ji masa ciwo saboda yana zargin mahaifiyarsa sun samu saɓani da yayarsa wadda suke matsayin kishiya da kishiya. A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan aka gurfanar da Ahmad Alasan bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da barna ta hanyar saka wuta. Jami'in kotu Awal Abdullahi ya karanto masa, nan take musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da shiga wata makarantar boko mallakin Hajji Aisha Talle da ke Tudun Maliki ya saka wuta. Hakan yasa aka asarar kayayyaki na kimanin kuɗi naira miliyan 26.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Ƙungiyar haɗin kan malaman makarantun Islamiyya a nan Kano sun koka kan yadda iyaye ba sa biyan kuɗin wata-wata ga 'ya'yansu. Sakataren ƙungiyar haɗin kan malaman makarantun Islamiyya da tsangaya, Malam Sarki Muhammad Abdullahi Tuwansi ne ya bayyana hakan. Har ma ya yi kira ga gwamnatin Kano da ta duba su, su ma ko ɗan alawus a sanya musu, ko sa dinga rage wasu abubuwa na rayuwarsu, musamman yadda ake fama da raɗaɗin rayuwa.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano akan ya duba halin da makarantun Islamiyu da tsangayu da alarmomi suke ciki a nan jihar Kano, ya fita zakka a sauran jihohi wajen jan malaman Islamiyu da tsangayu a jikinsa. Duba da yanayi na rayuwa ya sa ɗan kuɗaɗen da ba su kai sun kawo ba, malaman Islamiyu da tsangayu da su suka dogara su yi rayuwa. Gwamnati muna shawartar ta akan ta ja alarammomi da malaman Islamiyu da tsangayu a cikin gwamnatinta.
Da fatan gwamnatin za ta duba wannan koke na malaman Islamiyya. Hausawa kan ce ana bikin duniya akan yi na kiyama. A kwanakin baya ne aka yi ta kawo koken yadda ruwan damunar bana yake barazana ga makabartar Ɗandolo, lamarin da ya sanya al'umma suka shiga tare da kira ga masu hannu da shuni da su duba wannan lamari. A yanzu haka dai Sanata Barau Jibril Maliya ya ɗauki nauyin gyaran makabartar ta Ɗandolo, wadda ta gamu da matsalar rubzawar kaburbura sakamakon mamakon ruwan saman da ake yi. Honorable Shitu Madaki ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani kan gyaran da sanatan zai yi a makabartar.
An yi bidiyo cewa wannan makabarta ta Ɗandolo tana buƙatar ɗauki na gaggawa, inda a bidiyon aka ambaci sunan mai girma Sanata Barau Jibrin. Kuma da safe mai girma sanata ya bada umarni a zo wannan makabarta a duba a ga abin da wannan makabarta take ciki. Umarni na gaggawa da mai girma sanata ya fara baya a halin yanzu, ya bada umarni a kawo ƙasa tifa 100 wannan makabarta. Kuma saboda ƙalubale na tsaro da aka faɗa, bayan ƙasa tifa 100 ta gaggawa da za a kawo, ya ce a zo a sa sola guda 100 a cikin wannan makabarta saboda A samu haske.
Shi ma wani guda daga masu kula da makabartar ta Ɗandolo ya bayyana mana yadda makabartar take.
Akwai lokacin da karamar hukuma ta zo ta gudanar da irin wannan aiki da ya shafi kamar ɓangaren magudanar ruwa, ita ce ta tayi daga nan ta fita can. To banda ita dai a gaskiya wani hanya ta magudanar ruwa a cikin makabartar nan kaf babu ita. Duk area makabartar nan kaf duk ruwan da ya sauka sai dai ya nutse a ƙasa, ba da hanyar fita. To wannan ina ɗaya daga cikin abin da yasa ake samun faɗawa kaburbura a guraren nan.
Da fatan Allah ya saka wa Sanata Barau Jibril da alheri ya kuma ƙaro mana irinsu cikin al'umma, amin. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani labari mai kama da almara, inda wata takaddama ta ɓarke kan mallakar wani fuloti tsakanin mutum da wani aljani. Wannan takaddama mai wuyar sha'ani dai ta faru ne tsakanin wani magidanci inda ake tunanin ya yi gini akan filin wani aljani. Tun da fari dai aljanin ne ya rikide zuwa tsaka, shi kuma mijin yana ganinsa sai ya kai wa tsakar duka, daga nan ne shi kuma ya fusata, ya yi wuf ya shiga jikin matarsa. Lamarin da ya sanya aka garzaya zuwa wajen Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, inda ya yi mata ruƙiyya. Ga ma yadda ruƙiyyar ta kasance.
Wata rana shi ne mijinta, na fito shan iska, ya ɗauki tsintsiya ya maka min a daren na waɗa kanta.
To kai ka san ya ganka ne?
Bai sani ba.
To kuma ka san mutane.
Kuma ita ma a lokacin ta ce kar ka kashe.
Shi ma Mai Gida Kacakon ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske.
Kashe tsaka sunna ne tunda suna tabbatar da haka shi ya zama tsaka rayuwa ce ya zama tsaka. Saboda haka kawai abin da ya kamata a yi bismillah. In za ka kashe ka yi bismillah to zai gudu, in ba tsaka ba ce zai gudu. In kuma ita ce zai kai kamar, amma ka zo ka ɗauka ka maka ba ka yi bismillah ba zai iya zaman sa kuma shi zai ya makon gayya. Haka duk wani abin kashewa za ka yi ka yi bismillah.
Allah ya kyauta, amma dai ya kamata hukumar ƙasa da safayo ta shiga wannan turka-turka domin nuna wanda ya mallaki wannan fili. Yanzu kuma sai wani rahoto da wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta haɗa kan yadda talauci da halin matsi ke sanya al'umma cin gurɓataccen abinci, wanda a wasu lokuta yake sanadiyar mutuwarsu. Zainab, gare ki.
Kiran na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar halin ƙuncin rayuwa a faɗin ƙasar nan, wanda ya saka mutane cikin yunwa da shiga mawuyacin hali. Hakan ya sa mata da yawa ke rasa yadda za su yi a cikin gidajensu, duba da yadda magidantan ke fita neman na kansu, su yini a kasuwa, har wani lokacin ma su dawo ba abin da suka samu, wanda hakan ke tilasta musu kokawar neman wani abu mai sauƙi da za a ci, domin dai kar a zauna haka. Sai dai fa a wasu lokutan garin neman sauƙin ya sa wasu daga cikin mutanen ba sa iya gane illar abin da za su ci ko su sha ga lafiyarsu. Akan hakan ne ma ya sa muka ji ta bakin masana a fannin lafiya kan illar hakan. Dr. Jamilu Sha'ibu Mariri likita ne a asibitin Ɗan Maliki da ke nan Kano, ya ce.
Ga mutanen da suke amfani da abinci ko abin sha masu arha waɗanda ba su da inganci, to wannan abin yana matuƙar haifar da matsaloli a cikin lafiyar mutane. Duk lokacin da mutum zai sayi abinci ko abin sha, to ya tabbatar da cewa ya sai mai tsafta, ya sai mai inganci, ya sai abu wanda zai taimaka wa ainihin lafiyarsa.
Su ma wasu mutane da muka zanta da su sun ce.
Ni yaushe rabona ma da in sai siga, sai dai in san samu sweetener haka in saka a ciki mu sha ni da 'ya'yana. Yar tafasan nan haka ɗana zai je ya tsuntsunko mana in zo mu dafa mu ci a gida. Ba yacce zami.
Ba zan iya amfani da waɗannan ba saboda matsin da nake ciki bai kai wannan ba.
Da fatan Allah ya warware mana wannan rayuwa. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani ɗalibi da ya buƙaci a sakaye sunansa da ya samu gurbin karatu a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, da kwalejin ta buƙaci naira 35,000 domin ya biya kuɗin registration, kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe, dama kuma shi zai biya wa kansa. Sai takardar wata baiwar Allah mai ciwon zuciya wadda asibitin Murtala suka buƙaci naira 14,300 domin ta sayi magunguna. Sai kuma takardar wata ɗaliba a kwalejin karatu ta Legal wadda take neman naira 8,100 domin ita ma ta biya kuɗin registration. Sai kuma takardar wata baiwar Allah wadda aka baiwa wa'adin awa 24 a asibitin Malam Aminu Kano wadda take karɓar magani a halin yanzu, da take neman naira 55,000 domin ta cika kuɗin gadon da take kwance. Ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Da Yusuf Ali Abdallah har ma da Zainab Aminu Bakori da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.